Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a White Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin shirin Muradin Zuciya. Shirin da muke karanta muku littafin Da Rarrafe, wallafar Maryam Aminu Maman Suhaima, wanda ni Khadija Hassan nake karanta muku. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muka ji Asiya ta ce wa da Jabir za ta kwanta sai da safe. Cikin sauri ya tashi ya riƙe hannunta ya ce, "Baki ci komai ba fa." "Na sha fura da yamma, bana jin cin komai, kai dai ka ci abincinka." Ta faɗa tare da janye hannunta ta shiga ɗaki. Nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Daga Sale ta kuma tashi, da ƙyar ta iya soya kwai domin ko fere dankalin da take ganin sauƙi yau babban aiki take ganin sa. Ba tare da complain ba Jabir ya ci abincinsa domin ya lura tabbas akwai abin da ke damunta, ba ta so ta faɗa masa ne kawai. Kaɗan ta ci abinci ta tashi ta fara ƙoƙarin gyara ɗakin domin jiya bai ga shara ba. Tana fara shara ta ji cikinta ya fara ciwo. Tunani ta fara ko period ɗinta ne domin ta kwana biyu bata ji alamunsa ba, tunda ba irgawa take ba, ko zuwan lokacinsa bata tuna ba. Ji ta ciwon yana ƙara sama sannan yana ƙara tsanani. Cije baki ta tana ƙoƙarin ci gaba da shararta. Babu shiri ta yadda tsintsiya ta durƙusa tana riƙe cikinta. Tana gumi da hawaye suka fara aiki. Kuka take tana juyi. Jabir kuma ya shiga wanka. Gashi ko muryarta ta kasa ɗagawa balle ta kira shi. Can ƙasan maƙoshi take cewa, "Na shiga uku. Zan mutu." Wani salati yayi ganin Asiya a kwance tana riƙe da cikinta tana juyi a ƙasa. Taɓa ta ya ce, "Lafiya cikina?" Ta gudu ya koma ɗaki ya saka jallabiya, ya ɗauko mata hijabi ya saka mata. Kasancewar rigar bacci ce a jikinta. Tuƙi yake na faman kiran nan Bilkisu ta ƙi shiga. Sai da ya kusan kira 10 sannan ya same ta. Sa'a ya tana asibiti, kai tsaye can ya nufa. Gaba ɗaya ya ruɗe ganin halin da Asiya ke ciki. Kwantar masa da hankali Bilkisu take bayan an shigar da Asiya ɗakin duba marasa lafiya kafin ta bi bayansu. "Yaya, yaya, kana ina?" Bilkisu ta fito tana kwala kira. A firgice ya ce, "Gani, me ya faru?" Tsalle take kamar ƙaramar yarinya ta ce, "Yaya, mun yi baby. Asiya is pregnant." "Me kika ce?" Ya faɗa yana zara idanu. Ce yake kamar ba daidai kunnensa ya ji ba. "Yaya, Asiya ciki ne da ita. Mun yi baby." Sai da ya ja wani dogon numfashi sannan ya zube ƙasa yi wa Allah sujjadar godiya. Murmushi yake har ƙeya. Gaba ɗaya ya rasa me zai ce saboda tsananin farin ciki. Bai taɓa tunanin za a ce Asiya na da ciki ba. Zagaye yake ta yi a wurin, hannunsa a sama yana yi wa Allah godiya. Hanyar ɗakin ya nufa, Bilkisu ta dakatar da shi ta ce, "Asiyan na nan fitowa." A zane ta samu Asiya ta yi shiru kamar tana tunani. Zama ta gefenta ta ce, "Kin ji good news ko?" "Na ji yaya Bilki, amma ni na kasa yarda. Ya za a ce yaushe aka abin da har zan samu ciki sau? Ba sai kin faɗa sau nawa kuka yi ba. Wannan matsalar ku ce. Asiya, kamar ba kiya farin ciki da wannan cikin?" Hannu ta sa ta dafa cikin ta ce, "Na rasa me zan yi ne yaya Bilki. Ba wai bana farin ciki ba ne. Kawai abin ne ya ɗaure min kai. Kin ga fa ciki na a shafe, amma a ce mutum da ciki? Kaɗan daga ikon Allah kenan. Yanda za a miki scanning a ga wata nawa ne ko kwanan shi nawa. Mu a nan mun dai ga alamun akwai ne, amma a scanning ne za a gane abin da ke cikinki." Tare suka fito Bilkisu da Asiya. Jabir yana tsaye ya riƙe haɓa yana ta mafarkin abin da Asiya za ta haifa. Yana hango ta ya matso da sauri cikin fara'a. Fara'a take ita ma bayan ta hango shi, domin Allah ya yaye mata haushinsa da take ji. Hannu ya sanya ta bayan ta ya riƙo ta, ya ce, "Maman baby na." Hannu ta zira ta baya tana tura shi ta ce, "Haba yaya, ka kunya yaya Bilkisu baka ji, ka ga fa mutane ana kallon mu." "Ban damu da su ba, ni kawai uwar 'ya'yana nake gani." Ya ƙara janta jikin shi tare da kashe ido. Gyaran murya Bilkisu ta tare da jan hannun Asiya ta ce, "Idan kun fita, kwa ƙarasa soyayyar taku, yanzu dai a bar ni na yi aiki na ko kuwa." Matsawa Asiya ta gefen Bilkisu tana dariya, suna zaune a layi har aka zo kanta. Tana tashi Jabir ya bi bayanta. Tsayawa ta ta kalle shi, ta ce, "Ina kuma zaka ce?" "Kula da ke zan yi. Ka yi zamanka, duk matan da ke wurin nan kaga wata mijinta ya riko ta hoto ne? Ai ke ba wata bace, Asiya ce matar Jabir, don haka tare za mu shiga, idan aka hana ni ma sai dai mu canza wani wurin, domin ba zan bar matata da wani ƙato ita kaɗai ba."
Ko ma me kuwa za a yi? Yaya, katse su mai kiran sunan ta ce, ku shiga taron mana yarinya, ai haka tsarin yake, in dai miji na da ra'ayi haka ake yi. Kafin Asiya ta amsa, Jabir ya tura ta cikin ɗakin. Kujera ya kama ya zauna yayin da ita kuma ta kwanta. Gaba ɗaya ta birbice domin rigar barci ce a jikinta sai hijabi. Ko waya babu, balle ta ɗan rufe wani abu. Ki ɗaga hijabin naki da rigar ko? Mai scanning ɗin ya ƙara nanatawa ganin sai faman kama kama take. Kallon Jabir tai da shi ma ita yake kallo, tunani kawai yake mai za ta aikata ɗin ne. Sarai ya san abin da ke jikinta, tana cire hijabin nan babu abin da zai ɓoyu, domin riga ce zalla a jikinta. Dan Allah ina zuwa, ta faɗa tare da sauka cikin sauri ta bar ɗakin. Bin da Jabir a baya yana tambaya ta lafiya, magana suka yi da Bilkisu, Allah ya taimake ta aka samo mata zani da yar t-shirt, sannan ta koma. Gaba ɗaya Jabir ya kasa zama ganin yadda ake bincikinta da wani abu. Ga kuma hoto yana fitowa black and white. Wannan shine yaron kenan? Ya tambaya a karo na kusan huɗu. Duk inda ya ga ya ɗan yi baki sai ya tambaya. Radiographer ɗin ya ce masa a'a, eh wannan ɗin abin da kake gani shine bebin naku. Ya faɗa cikin fara'a. Ƙurawa abin ido Jabir yana jin wata soyayyar Asiya da wannan ɗigon yana shigarsa. Kallon ta yi tare da murmushi, da kan shi ya karɓi tissue ya goge mata gel ɗin da aka shafa mata a cikinta. A hannunsa ya riƙe scanning ɗin suka koma cikin asibiti. Sai saƙi-saƙen abubuwa da zai wa Asiya yake domin ya nuna mata farin cikinsa. Duk bayanin da ake na yadda za ta kula da kanta, shi hankalinsa na kan abu daban, har aka gama ba zai ce ga abin da likitan ke faɗa ba. Sai kusan 12 suka ɗauki hanyar gida, suna tafiya yana zancen idan ta haihu. Kawai take ce masa saboda baccin da ke kanta. Tana limshe ido, idanta ta ji ya tsaye da motar. Taɓa ta ya ce, Asiya kin gani? Gefen da yake nuna mata ta kalla, ta ga shagon kayan babies ne, sun ba ta sha'awa, amma burinta ta je ta yi bacci. Jiya kanta sai ta ce, don Allah kar ka ce shiga za mu yi, domin bacci nake ji wallahi. Duba kawai za mu yi mana baby na, ba zama zayin ba, kawai ganin kayan za mu yi. Yaya, wai abin da yake sati 8 shine zaka fara tunanin sayan kaya. Wata fa 2 kacal, ni da haihuwa sai nan da wata 8, to me na sauri? Akwai lokaci fa, na sani, amma dai mu shiga mu gani please. Kin ji? Tsakin takaici ta ce na ji, amma ba za mu zauna ba. Kallon wurin take tana kallon kayan ɗaya bayan ɗaya. Tuni ta manta da bacci ta fara janyo kayan babies tana gani tana nuna wa Jabir. Yaya kaga wannan kayan 'yan maza wallahi sun haɗu sosai. Dama haka kayan yara maza ke da kyau. Ni ma sun min kyau sosai fa. Amma me kike ganin zaki haifa? Ni da duk abin da Allah ya bani zan karɓa. Amma da na ga kayan maza sai na ji na fi son namiji. To mu ɗauka mu fara tarawa. Kafin ta amsa ya yi wurin biyan kuɗi da rigar a hannunsa. Yaya za ka gani? Da sauri ya nufo inda ya jiyo muryarta ya bar kashiya. Wata rigar babies ta mata ce a hannunta, rigar ta yi kyau sosai. Ka rigar ce a jikinta ta ce, ya ka gani? Karɓar rigar yayi ya ce, anya ba za mu koma mace ba? Gaskiya dai, na ga kayan mata sun fi kyau. Kaga ba duk nan su ne, ni na ji na fi son mace ma. Mu siye ta kenan. Kaya ta dinga janyowa tana nuna masa na mata. Gaba ɗaya hankalinta ya karkata wajen kayan mata domin sun fi ɗaukar ido. Duk abin da ya gani sai ya ce a siya, ta ce a'a. Da iya ta bari ya saya uku na mata da wancan na mazan da ya fara siya. Dariya yake bata suna tafiya, sosai take dariya da labaransa har ta fara bacci. Shiru yayi domin kada ya dame ta. Lokaci lokaci yana kallon ta yana jin daɗi a ransa. Da Allah ya azurta shi daga jikinta, gani yake kamar saura kwanaki kaɗan ta haifa masa jariri ko jaririya. Tunanin yadda za ta yi ranar abin da za ta haifa yake, da irin gata ta soyayyar da zai nuna abin da za ta haifa, irin abubuwan da zai saya wa bebin. Tunani ya fara idan mace ce ko namiji ne, irin abubuwan da zai musu har suka je gida. Shigar da ita ya kwantar da ita, sannan ya kira wajen aiki ya ce ba zai je ba. Zama ya fara tunanin me zai dafa mata kafin ta tashi. Ƙarar wayar ta ji ta janyo tana tsaki. Da kwanciya za a fara takura mata. Hello? Ta amsa idon ta a rufe. Ki duba WhatsApp ɗinki, ga saƙo nan na bar miki. Matar Jabir. Zumbai ta tashi ta buɗe WhatsApp ɗinta. Hotuna ne kala-kala daga Laila. Ji ta gabanta na faɗuwa ta kasa buɗewa. Suna gama shigowa sai ga voice note. Hira ce tsakanin Jabir da Laila, daga ji a fili suka yi magana, yana faɗa mata irin yadda yake son ta da kalamai masu daɗi, yadda iliminta yake burge shi, yadda yake son wayewarta. Kafin a gan magana ta katse daidai inda yake cewa ina son ki amma matsalar wani takaici ne ya cunkushe wa Asiya. Ba shiri ta ji hawaye na zubar mata, in dai za ta ji maganar Jabir sai ta ji kamar ci mata mutunci yake yi. Komawa ce ta buɗe hotunan, screenshot ne na hotunan da Laila ta tura wa Jabir da comment da yi kan hotunan. Rage kanta ta yi tana jin wani takaici bayan ta danne wancan laifin shine zai ƙara Aikata wani. Zanin gadon ta sanya ta goge idonta. Ta sha alwashin ba za ta ƙara yafewa laifinsa ba, domin ta lura san baya fahimtar laifukansa. Daga wannan sai wannan, kila ma kulawar da ya nuna mata don tana da cikin ɗansa ne, domin ta san ita ba son ta yake ba. Lekowa ya ce, "Amarya ta, kin tashi? Yawa ga abinci ne miki ke da bebinmu." Ya faɗa yana ajiye farantin dankali akan gado har da miya da ya mata. Kallon shi ta a wulaƙance, ta kalli farantin. Ɗaukar farantin ta ta jefa masa jikinsa ta ce, "Ka je ka kai wa Laila, ba zan ci ba. Ba na son ganin ka, ka fita ka bani waje." Kallon rigar sai da ta ɓaci da miya ta maiƙon dankali. Ya kalli Asiya ce, "Me ya hakan? Hakan shine ya dace da kai. Kalli wannan, zaka Musa cewa kai ne, ko kuwa zaka ce sharri aka yi maka? Saboda tsabar rashin ganin darajata. Bayan tozarcin da kai min shine zaka koma kana kula ta. To ka ci gaba da hakan. Na gadda zama da kai, ban ga dalilin da zaka zama uban ƴaƴana ba, domin kai ɗin ba uban arziki ba ne." Wayar ya riƙe yana kallon hotunan, shi har ya manta da turarsu da Laila ta, domin ta jima da turar masa hotunan, kuma shi ko kiranta baya yi yanzu. Ajiye wayar ya ce, "Asiya, ba abin da zaka ce min, kai ba mijin kirki ba ne, kuma kana wannan kule-kulen matan banza, ba zan taɓa haifa maka ƴaƴa ba. Idan na haifi mace aka mata haka, ya zaka ji? Idan na haifi namiji yana irin wannan, ya zaka ji? Haka zan haifa maka yaro Jabir, ka kasa kula da ni matarka. Kullum idanka akan matan banza. Na baka zaɓi biyu, ko ka sake ni ko na zubar da cikin nan, domin ba zan iya ba." A rikice kalle ta ce, "Asiya, me kike nufi haka? Ki daina faɗa haka, wallahi wannan abin ya daɗe, kuma ne miki alƙawari. Kar ka fara min alƙawarin da ba za ka cika min ba Jabir. Ka riƙe alƙawarin ka, na riƙe ciki na. Abin nan a jikina yake, ni ke da iko da yanda zan yi da shi. Na lura halinka ba zai taɓa gyaruwa ba, don haka ba zan zauna da cikinka a jikina ba wallahi. Ba zan haihu a gidan nan ba sai lokacin da ka zama miji kamar kowa, mai arziki da zai kare mutuncin matarsa da kansa, ba wanda za a dinga yi wa yara na gori ba. Gaba ɗaya ya kasa cewa komai. Da gaske Asiya za ta iya zubar da cikin jikinta kuwa? Amma fa za ta iya. Abin da yake ta saƙa kenan har ta fice daga ɗakin. Bilki ta kira ta faɗa mata abin da ya faru. Shiru ta ce, "Na san abin da za mu yi. Ba shi wayar." Kan cinyarsa ta cilla wayar ta bar ɗakin. Haka Bilkisu ta fara sharara masa ƙarya. "Yaya, ta ce min kanta na ciwo ne. Shine na ce ya kamata na maka bayani. A wannan yanayin fa abu kaɗan zai iya janyo wa jikinta matsala. Kar ta dinga yawan ayyuka, ta dinga hutawa sosai. Sannan abin da zai dame ta ko ya ƙanƙantarsa yake, a guje shi. Idan ranta yana ɓaci za ta iya samun matsala har ta rasa abin da ke jikinta. Sai an lallaɓa ta sosai. To shikenan, insha Allahu zan kiyaye." Fita yayi domin batawar ya same ta, ta haɗa kai da gwiwa sai kuka take yi. Sama ya gefenta cikin damuwa ya ce, "Ki daina kuka don Allah, kar ki samu matsala. Ni kawai bana son ganin ka, ka kai ni gidan mama don Allah, idan na kalle ka kuka nake yi." Tashi ya jiki a sanye ya fice daga gidan, zagaye ya dinga yi a unguwa domin ya rasa na wurin zuwa har sai da aka kiran sallah. Yana fita ta haɗa abinci ta ci ta ƙoshi, sannan ta koma ta kwanta kamar bata ci komai ba. Shafa cikin ta ta fara tunanin abubuwan da ya tare mata. Ya za ta yi da wannan makarantar da aka ce za ta fara zuwa? Me za ta ce a Islamiyya idan cikin nata ya fara fitowa? Ko ya haihuwa take? Ya za ta yi da Jabir? Tunanin irin rashin da za ta yi wa Jabir da wannan cikin ta fara yi. Wani murmushi ta ce, "Lokacin ramuwa ta yayi Jabir." Sai yamma ya koma gida. A hankali ya shiga domin kar ya je har yanzu ba ta son ganin sa. A kwance ya same ta tana bacci kan kujera. Kicin ya duba ya ga babu alamun ta yi girki. Tausayinta ne ya kama shi fara tunanin abin da zai samu mata ta ci, domin na safen ma ba na kirki ta ci ba, ga ciki a jikinta, zamanta da yunwa ma matsala ne. Tunawa yadda ta watsa masa abincin a jikinsa, amma ya maida hakan a matsayin matsalar ciki, tunda ya ji ana cewa mata masu ciki komai ma suka yi ba laifi ba ne. Komawa ya tarar ta farka, amma tana kwance tana kallon TV, ko kallon inda yake bata yi ba, kasancewar kanta da yake mata ciwo, ga kuma haushinsa da kullum ƙaruwa yake yi, shi ba damar su shirya sai ya ƙara kai ta bango. "Za ki ci nama?" Ya tambaya yana taraddadin amsar da za ta bashi. Gaɗa kai ce alamar eh. Samsam ya fice, yana sallar isha ya nufi neman nama. Yana zuwa wurin ya tarar da layin mutane. Bayan ya gama jira na kusan minti 40 ya jira ta, ta faɗi me za ta ji, kaza ko tsire. Yana tambayar ta cikin shagwaɓa ta ce, "Wallahi ko sunan nama ba na son ji, kawai ka siyo min gyaɗa ka dawo." Cikin ɓacin rai ya bar wajen, ga ɓata lokaci ga hayaniya da mutane suka masa kan ya ɓata musu lokaci, ya san ba zai siya ba, ga yawon neman gyaɗa da ake yi a titi, ganin babu halin samun gyaɗa ya sanya shi ya juya gida. Mai da hankalinta ta kan TV har ta manta da Jabir ya fita siyo mata wani abu domin daɗin fim ɗin da take kalla. Sallama ya har sau uku bata amsa ba.
Samun wuri ya zauna, kallo ɗaya ta masa ɗauke kai, tunowa ta da abin da ya fita da shi. Cikin sauri ta kalle shi, ta ce, "Ina naman?" Bai amsa mata ba sai ta ƙara maimaitawa, sannan ya ce, "Babu." Yana riƙe baki ta riƙe ciki ta ce, "Wayyo ciki na, wayyo Allah, zan mutu." Kallon ta yake cike da mamaki, yanzu nan ya same tana zaune lafiya lau, amma za ta ce cikinta. Lallai yarinyar nan ta iya kissa ita ma ashe. Murmushi ya tashi ya bar wurin, bin shi ta da kallo, ta zuba tagumi, ganin kakula ta bai yi ba, gashi ta fara sha'awar cin kaza. Ceje baki ta tana na damar ce masa kar ya siyo da ta. Kicin ta nufa ta ɗauko ɗan dambun da aka kawo mata, domin ci take kamar za ta ci babu daga tunanin kazan nan, har hango kazar take a idanta. Zama ta ta cinye dambun tas, ta kora da zoɓo, ta koma ta kashin gida. Sai dai fa kazan nan ke mata yawo a kai, gashi ta yi wa kanta. Tashi ta domin ta koma ɗaki ta kwanta, sai dai fa kafin ta yi taku uku ta ji dambun da ta ce yana neman dawo mata. Cikin sauri ta koma ta kwanta, ta ƙara shan zoɓo, amma maimakon ta ji ya ragu sai ma ƙaruwa da ya. Duk da ta so ta hana aman zuwa sai da ya zo. Ta gudu ta nufi toilet. Riƙe cikin ta da ya fara mata ciwo, ta fara ƙwara amai. A tsorace Jabir ya fito domin ya ga shigewarta da kuma jin kakarin amanta. Kafin ya shiga ta doka ƙofar har sai da ya buge a goshi, yana jin ta tana ta fitar da abincin da ta ci. Gashi lokaci na tafiya amma babu alamun za ta fito. Ƙanƙasa ƙofar ya buɗe a hankali. A durƙushe ya same ta tana kuka, ga uban kakare da take yi ba abin da yake fita. Hannunta ya sa yana dafa kafaɗarta tare da mata sannu. Tura hannunsa ta da ita ce, "Ai laifinka ne, ki haƙuri. Tashi mu je ɗaki ko?" Ba tawawar amai ce ta dakatar da ita, amma babu abin da ya fita. Kuka take sosai saboda ciwon da cikin take yi. Ga matsa cikin da take yana ƙara tsananta ciwon. "Wayyo Allah na," ta fata tana ƙara tsananta kukanta. Durƙusawa Jabirai a gefenta yana rarrashinta. Doka ta kai musu a hankali ta ce, "Duk ba laifinka ba ne, saboda me za ka yi min ciki ina mai tsitsiyata? Shikenan yanzu kullum sai na yi amai haka, ba zan iya ba wallahi, ai wannan masifa ce." Asiya ramar, au tashi mu fita a ban ɗaki muke, bai kamata na ce haka ba. Ko motsi ba ta ba, shi ya wanke mata bakinta da jikinta, sannan ya ɗauko tawul, siket ɗin jikinta duk ya jiƙe saboda zaman da ta yi a ƙasa. Kama siket ɗin yayi domin ya cire, ya kalle ta, ganin bata ce komai ba, ya sanya ya cire shi baki ɗaya daga jikinta, haɗe da underskirt ɗinta. Tawul ɗin ya ɗora mata ya ɗauko ta, ta langaɓe kamar wacce ta yi cutar shekaru, ga kuka da take yi. Kan gado ya ajiye ta cikin kasala, ta zage zip ɗin rigarta ta jawo tawul ɗin sama, ta kwanta ta nannaɗe. Wani zafi ta ji yana ratsa jikinta gaba ɗaya, ta jiƙe da gumi. Kallon ta Jabir yake yana yi wa Bilkisu bayani, sai dai da dama ta yake abin fa mai tsanani ne, tana cewa babu matsala, gani yake kamar bata fahimci abin da yake nufi ba. Daga haka ya yanke shawarar kai ta asibiti. Zama yayi a gefenta yana shafa kanta a hankali ya ce, "Ko mu je asibiti ne?" Ta girgiza kai ta ce, "Na san ai zan yi hakan, ka rabu da ni kawai, ka ɗauke hannunka daga jikina," ta faɗa tana tura hannunsa domin tamkar ma ƙara mata ciwo yake yi. Sun kusa minti 2 aka yana zaune yana kallon ta, sai murƙususu take tana zuba gumi. Cikin sauri ta tashi tana riƙe tawul ɗin ta nufi toilet. Wani aman ta sake yi, haka dai ya biyo ta yana mata sannu, gani yake kamar za ta amayar da cikin nata ma a haka, domin yanayinta yana nuna tana shan wuya, ga ta kuma da laulayin ciwo tun asali. Tana gama ta ce, "Yaya, ka fita wanka zan yi." Tana jingina kanta jikin abin wanka, kunna mata ruwan yayi, sannan ya fita ya turo mata ƙofar. Shiru ya ji babu alamun ta fara wankan, ƙanƙasa ƙofar yayi, ya same ta yanda ya bar ta, ga hawaye na bin fuskarta. "Cikin naki ne?" Gyaɗa kai ce alamar eh. "Za ki iya wankan kuwa?" Girgiza kai ta ce, "Ko in taya ki?" "Ba na so," ta faɗa tana gyara zamanta. Ce ta babu abin da ya fi wannan zaman da ta yi. Ta jingina da abin wankan, lallaɓa ta ya har ta yadda ya taya ta wankan. Bayan ta amince ne ya fara wasu wasun yi mata. Dakewa ya ce ta cire tawul ɗin. Cikin kasala ta cire tawul ɗin ta bashi. Ajiyewa ya je ya kalle ta cikin underwear. Gani yayi halittun jikinta sun ɗan canza. Ga underwear black da ta sanya sun hada jikinta. Wani yawo ya ɗiye sannan ya ɗaga ta a hankali ya sanya ta cikin ruwan in haka. Sai da ya sanya ta cikin ruwan sannan ta cire su da kanta ta miƙa masa. Ya karɓa ya ajiye. Kallonta yake cike da sha'awa yana daɗa limshe idon. Yadda take limshe ido cikin ruwan, kasancewar ruwan babu komai ciki. Hakan ya ƙara bayyanar da jikinta da ciki ya gyara. Kallonta yake yana ƙara kallon jikinta. Kamar ta san kallonta yake yi. Ta ƙara gyara zamanta ta jiyo da fuskar ta gare shi. Ruwan ya yi mata daɗi sosai, domin har ta fara bacci a ciki, ba ta san ma mai gogon nata yake tunani ba. Sai yanzu ya lura ta ƙara cikowa kaɗan a fuskarta, ga fatarta ta yi wani smooth, musamman da take cikin ruwa, ga ƙirjinta da ya sauya halitta. Zuciyarsa ya ji ta fara ingiza shi ya je ya taɓa ta, ai mallakinsa ce. Ba tare da wani tunani ba ya koma wurin abin wankan, idon ci a rufe, Sai jin shi ta ya fara kissing ɗinta. Duk yanda ta so ta ɓata ranta hakan, sai da san ba ta so ya tsaya. Hannunsa ya sanya a bayan kanta ya tallafo fuskarta. Tun ta buɗe bakinta, abu ƙarami ya koma babba. Hannu ya sa ya fara bin jikinta da ke cikin ruwa, ba tare da ta sani ba ta saki wani sauti. A take ta dawo hayyacinta, ta janyo fuskarta cikin sauri. "Menene?" ya faɗa yana shafar kumatunta. Tura hannayensa ta yi, domin duk yadda ta so wannan abin ya yi nisa. Yanzu ba shine lokacin da ya dace ba. Saboda na farko tana da hukunci a kansa, na biyu kuma tana tsoron abin da hakan zai haifar ganin yanayin da take ciki, amma har zuciyarta ba ta so ya tsaya, wani abu na daban take ji. Duk da jikinta a mace yake, amma zai ta ji wani ƙarin kasala ya saukar mata. Tunani take wanda take ciki ne ya ƙara mata hakan. Cikin rawar murya ta ce, "Ka bari dan Allah, bana so." Kissing ɗinta yake ƙoƙarin yi, kuka ta fara ta ce, "Ka bari dan Allah, baka ganin halin da nake ciki ne?" Da ƙyar ya danna zuciyarsa ya mata wanka, ya rufa mata tawul suka fito. Yana kwantar da ita, bata minti 5 ba ta fara bacci. To masu sauraro, nan ne za mu dakata da karanta muku wannan littafi mai suna Da Rarrafe, wallafar Maryam Aminu Maman Suhaima. A madadin tashar White Blood Multimedia da ta ɗauki nauyin kawo muku. Ni Khadija Hassan nake cewa mu kasance a cikin shiri na gaba.
Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a White Bullet ta YouTube.